Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayaka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan lokaci, a wannan rana, a wannan masallaci. A yau muna 20 ga watan Zulƙa'ada, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 5, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Gidan Ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, yau za mu fara buɗe sabon littafi insha Allah, Khulqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad Asibihi, wanda kafin mu shiga muƙaddimar littafin, yana da kyau a ɗan san tarihinsa ko da a taƙaice ne. Shi wannan bawan Allah mawallafin wannan littafi ya wallafa littafai da yawa, wanda za mu ji misalan littafan da ya wallafa, irin su Kaifa Tahfazil Qur'an, irin su Nisa'u Ahlil Janna, Nisa'u Ahlin Nar, ire-iren su dai. Ya wallafa littafai da yawa. A Dr. Mustapha Murad Subihi, wannan malami ne shahararre a cikin kulliyatu da'awa al-islamiyya a Jami'atul Azhar, wanda sanannen malami ne. Ya keɓantu takassus ɗinsa ya keɓanci abin da ya shafi al'adiyan wal mazahif. Ka san a jami'a akwai takassusi ko abin da za ka keɓanta, a ce za ka karanta aƙida ko kuma abin da ya shafi alfikihu ko alhadis, ɓangaren hadisu sharif kenan, ko Quranic science. To shi wannan bawan Allah takassusunsa, abin da ya fi ƙwarewa, abin da ya karanta shine ɓangaren al'adiyan wal mazahif, sanin addinai da kuma mazhabobi. Malamin aƙida ne. To shi yasa za ka ga littafansa suna da kyau ƙwarai da gaske. Sannan wannan bawan Allah ya wallafa littafai masu adadi da yawa, daga cikin littafan da'awa da tarihin musulunci. Sannan ana tantance shi, yawanci yana karkata zuwa ga abin da ya shafi nasir siyar Na ma'ana nasru siyar nabawiya, abin da ya fi kenan shine yaɗa tarihin manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma kisasu sahaba, kisoshin sahabbai, tarihin su yana ya rubuta littafai akan wannan, da kuma mafahimu da'awa al-islamiyya, ɓangaren abin da ya shafi fahimtar da'awa ta musulunci. Sannan shi wannan bawan Allah Dr. Mustapha Murad Subhi yana da matsayi babba a ɓangaren abin da ya shafi bincike a cikin ilimin shari'a ƙwarai da gaske, wanda yana nan a raye, hafizahullah, Allah ya kiyaye shi. Da za ka yi sacin sunansa, akwai bidiyoyinsa da kuma sauran karatuka da yake gabatarwa, za ka iya ganinsa ra'ayil ain. Daga cikin abin da ya fi bayyana na ilimin muka na Dr. Mustapha Murad shine kamar haka: akwai wazifatul haliya, ɓangaren abin da ya shafi aiki ko aikin gwamnati, wanda Ustaz ne, malami ne na ɓangaren abin da ya shafi al'adiyan, addinai da kuma mazhabobi. A ina? A kuliyatu da'awa al-islamiyya, Jami'atul Azhar, ɓangaren kuliyatu da'awa, da'awatul islamiyya, malami ne a wannan ɓangaren. In ka je ɓangaren Islamic studies, to ɓangaren abin da ya shafi al'adiyan wal mazahif, to ɓangaren sa ke. Malami ne a wannan makaranta, ɓangaren aikin gwamnati ke. Sannan majalul bahasi, ɓangaren abin da ya shafi bincike da na ilimi, yana da takassusi a ɓangaren abin da ya shafi fi qadayal aqida, abin da ya shafi aqida, da kuma adda'awatu, da'awa, yanda za a yi da'awa zuwa ga musulunci, yana da takassusi akan wannan. Da kuma me shine da'awatul islamiyya ko, sai kuma siratun nabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi bahasi akan wannan, ya rubuta littafai akan wannan. Da kuma ɓangaren abin da ya shafi mu'amalat, mu'amaloli, kamar shi wannan littafin kaga ya shafi wannan. Da ɓangaren abin da ya shafi ibadatu sahaba, ma'ana ibadojin sahabbai radiyallahu ta'ala anhu ajma'ina. To sai abu na gaba, wasu daga cikin mu'allafat ɗinsa, littafan da ya wallafa wannan bawan Allah a Dr. Mustapha Murad Subhi. Daga cikin littafansa akwai musamman ɓangaren abin da ya shafi, suna da yawa wanda suka fi shahara da usulubi na tarbiyya da da'awa. Daga ci akwai Siratu Sahaba. Siratu Sahaba, ya rubuta wannan littafin mai kyau, da kuma Nihayatul Ali ko Nihayatul Alam. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi mu'jizatin Rasul, alfu mu'jiza wa mu'jiza, shine a cikin mu'jizatin Rasul da ya kawo mu'jizojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda 1000 aka kawo. Sannan akwai kisasu salihin, ya kawo kissa 300 a cikin littafin, kisoshin mutane na ƙwarai, kissa wane, kissa wane, kissa wane, tarihin wane, tarihin har mutum 300. Akwai littafi wanda ya rubuta bayan wannan, Kaifa ta hafazil Qur'an. Kaifa ta hafazil Qur'an, ta yaya za ka haddace Alƙur'ani? Yana da kyau, littafi ne mai kyau. Ya ba da ƙa'idojin hadda Ƙur'ani da hanyoyin da ake bi Ƙur'ani ya zauna da rabe-raben hadda ɗin, da kuma ɓangaren tajwidi sai da ya magana a cikin littafin, da ɓangaren abin da ya shafi ulumul Qur'an. Shi wannan littafin ai ina da shi kusan shekara 10. Kaifa ta hafazil Qur'an littafi ne mai kyau, musamman lokacin da wanda yake hadda ya ba da shawarwari da kuma hanyoyin da hadda take zama da hanyoyin da ake yin hadda. Yana da kyau ɗalibai wanda suke karatun hadda su neme shi su karanta shi. Ban san za a same shi a kasuwa yanzu, amma da baya tsada, ko bai fi 200 ko abin nan.
A da yana da girma. To sai Khuluqul Mu'min, wannan littafin da za mu karanta kenan insha Allah. Akwai kisasus sahabiyat, kisoshin sahabbai radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina. To san ɓangaren abin da ya shafi nishatat, nishatul ilmi, a shi wannan bawan Allah a Dr. Mustapha Murad Subhi yana daga cikin abin da yake tattaunawa, munakasha rasa'il ilmiya, ana tattauna da shi munakasha ta ilimi a kuliyatul da'awa. Sannan yana aiki wanda yake mai yalwa wajen abin da ya shafi musamman a cikin wannan adda'awatul islamiyya din ko da'awa zuwa ga musulunci. Sannan ta'ariful islam wa arkanuhu wa kasa'isuhu, duk yana karantawa akan wannan. Sannan takdir ɗinsa, grade ɗinsa, ɓangaren abin da ya shafi matsayinsa. Shi wannan bawan Allah yana da makana ƙwarai kuwa, makana aliya, matsayi maɗaukaki, domin ya kasance ustazi ne, malami ne a cikin kuliyatul da'awatul islamiyya, wanda a shahararre ne kuma sananne ne, ƙwararre ne, musamman a wannan ɓangaren abin da ya shafi musulunci, ɓangaren abin da ya shafi faculty na Islamic studies ko. Sannan abin da ya kamata a lura da shi kuma, su waɗannan malaman guda biyu ne. Akwai shi wannan Ustaz wanda yake kuliyatu da'awa, Mustapha Murad ko Asibihi, akwai wannan wanda muke magana a kansa. Akwai kuma ɗayan a Dr. Mustapha Mahamud Alfilisuf ko da kuma shi wannan bawan Allah na biyun wanda ba shi muke magana ba, a Dr. Mustapha Mahmud, yana da takassusi ɓangaren abin da ya shafi alƙanun, ƙanunin dauli ko constitution kenan. Yana da ilimi akan wannan, shine takassusunsa. Kowane daga cikinsu dai yana da sira wacce take ta bambanta a tarihinsa. Saboda haka wannan shine a taƙaice, wanda ba a ba da tarihinsa cikakke ba, amma a sauran littafan dai akwai, amma nan dai ba sun ba da cikakken tarihin, an ɗan haska maka waye shi da kuma ɓangaren abin da ya shafi karatunsa tun daga firamare, secondary, har institution, har jami'a, ya zama dakta, duk yayi wannan. Saboda haka wannan shine a taƙaice wannan bawan Allah, a Sheikh a Dr. Mustapha Murad Manasu Bihi, kuma ya shahara wajen karantar da addini. Har yanzu yana karantarwa, ana programs da shi ɓangaren abin da ya shafi qanatul fida'iyya da kuma abin da ya shafi sam'iyya ce ko mar'iyya, abin da ake ji na sauti da kuma wanda ake gani na bidiyo. Ana iya samu in kai searching za ga lakcocinsa da karatukansa. To insha Allah wannan shine a taƙaice tarihinsa. Idan buƙatar hakan ta taso, za a kawo cikakken tarihinsa tun daga haihuwarsa da kuma karatunsa har zuwa wannan lokaci. Wannan littafi Khulqul Mu'min littafi ne wanda ya dace da wannan zamanin, musamman muminai ko kuma musulmai suna da buƙatuwa su karanta wannan littafi su fahimci shi, ya dace da zamanin wannan lokaci. Shi yasa muka ga ya dace a ɗauko shi a karanta shi domin mu gyara halayen. Ɗabi'un mumini ake faɗa, yaya mumini ya kamata ya siffantu da waɗannan ɗabi'un ko wasu ɗabi'u, to sai ya jero su wanda za mu karanta su insha Allah, abubuwan da ya kawo in number da ya kawo abu kaza ko, sannan sai a zo a ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, kuma kowanne sai a yi ta bayani, a yi ta bayani, sannan a kawo ayoyi da hadisai da tarihi hikama a ɓangaren abin da ya shafi abubuwa ne guda 28 a cikin wannan littafi mai albarka. Kamar misali ɓangaren abin da ya shafi a shaja'a, al'ithar, al'adlu, at-tasamu, al'ihsan, dalaqatul wajhi, as-sitru, al-ghiyaratu, al-wara'u ko atama'as al-azar ko iltimasul azar, sai ar-rifqu, at-tanafusu fil khairi, an-nishat, At-tawaddudu, at-tawadu, al'adabu, az-zuhudu, ire-iren su za mu zo za mu karanta kowanne a bayaninsa, sannan a ɗauki kowanne a bayaninsa insha Allah. Akwai muƙaddima wacce ya kamata mu karanta, wanda shine tarbiyyar mu, karatu na soro min gilafin ila gilafin ne, ma'ana kwaba to kwaba ko shine yadda ake karatu na soro, ba irin karatun nizamiya ba. Shine syllabus ko da ake yi a makarantu, za a karanta kaza kaza kaza, za a yanko maka a ce a makaranta semester kaza za a karanta kitabun nikah misali, a cikin kitabun nikah din ma babu kaza. To karatun gida shine karatu, shine wanda za a yi maka daga farkon littafi, yawan faɗa, daga farkon littafi zuwa ƙarshen sa, kowanne aka fara sai an kai shi an sauke shi. Wanda shine cikakken karatu na gaske, ba wanda za a yanko ma nan ba, a ɗosano ma nan, a ɗosano ma nan. To shi yasa duk wanda yake Islamic studies a jami'o'i, musamman wanda ya yi dogara da iya wannan, kuma musamman wanda yake da turanci, to lallai har yanzu da sauransa, ba za ka same shi da ƙwarewa ba wajen mai sanin addini. Duk abin da aka rubuta shi da turanci tsakura akai, littafan musulunci galibinsu da larabci ne. To dole in za ka yi Islamic studies, musamman irin na boko wanda za ka karanta shi da turanci, wasu abubuwan ma an fassara su amma ba haka ba, wasu abubuwan kuma aƙidu ne marasa kyau ma a ciki. Karatu na soro shi ne dole ka ringa bibiya kana karanta, ka fahimci larabci dole ne. Bangaren nahawu, grammar kenan, adab, literature, dole ka karanta shi a larabci, sai albalaga ko duka san su. Sannan ɓangaren abin da ya shafi me yake da suna, a ɓangaren abin da ya shafi tarjama ko tarjama, shi ma yana da kyau ka san wannan. To saboda ka a gida ake yin wannan, za ka je ka gaban malami kai karatu na littafi tun ga farkonsa har ƙarshensa, zai gaya ma wanda ya kamata ka fara da shi a ɓangaren ilimi kaza, ɓangaren ilimi kaza, ɓangaren ilimi kaza. In ka gama kaza ga abin da ya kamata ka yi. To irin wannan, saboda haka kaka yaudar kanka ka ce ka je ka tsakura ka karanta. To shi yasa malamai suka ce kada ku wulaƙanta da kakir wanda suke daktoci, wanda suke karatu, musamman wanda suke karatu na gida mai ƙwari, sannan kuma suka yi na wajen shi ma na zamanin, suka haɗa guda biyu. To ba za ka haɗa su da wanda iya na zamanin ya ba kawai, ƙwarewarsu da gogewarsu ko da yawa wasu sun fi ƙarfin wannan karatun, kwali suke zuwa suna nema kawai, amma duk abin da aiki na ilimi sun yi shi a gida, sai dai su je su na samu wannan shahada ɗin, certificate, dan su ma ya zamto a zamanance suna da kaza. To da yawa wani za ga sun wuce wannan matsayin, amma dan su samu certificate ɗin na zamani sai su je su ma su samu wannan shahada ɗin, ka a ba su a baya. Saboda haka yana da kyau a lura, wanda yake karatun gida ba ɗaya ba ne da wanda yake a sharuwan tsuntsaye ko tsakura. Saboda haka koma ai tai. Ya ce bismillahir rahmanir rahim, muqaddima. A cikin muqaddimarsa za ka san cewa ƙwararre ne, yanda ya zuba maka larabcin da kuma yanda ya nuna maka aƙida. Ya ce alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah. Ina littafin ku? Ba ku da littafi? Ya kamata ku nemi littafi ku dinga bibiya. Ta yaya za ku gani ko sai da littafi? Ana sha faɗa muku duk littafin da za a yi, in ka je kasuwa akwai shi, ko ba zai fi 6,000 ba, ko na ko 7. Eh, ai littafai tsada suke yanzu ko, amma da irin kamar wannan ai bai fi 500 ba ko sannan muke sayan littafai shekarun baya, ko shekara 15 ko ƙasa, ko 17 ko ire-iren wannan. Za a ga littafi ko sai ga 300, 200 babban littafi. Amma yanzu ina ga wannan a zai kai ko 600, 6,000 ko 7 dai. To ba kana samun kuɗi ba? Mu da a da idan muna samun kuɗi kawai sai mu je mu sayo littafi, ko da ba za mu karanta shi a lokacin, sai mu siya sai mu ajiye, sai mu siya sai mu ajiye, sai mu siya sai mu ajiye. Su Bukharin na su Muslim su waye. Sai daga baya sai muka samu labari kamar tafsirul Jalalai da na ji na tambaya, ina ga shekarun baya ne, Shekara 2 ko 3 da suka wuce ya kai 50,000 yanzu ko 60. Shi ma kala biyu ne, akwai na 100,000, akwai na 50,000, mai biyu ko mai haka, akwai mai uku. To duk littafan da za a gani to ba wasa ba ne, ko da za a gansu kamar a banza, tsada suke. Sai ka samu Qurtubi ko tafsir Jalalain ko littafi kaza, Bukhari, kuma ana tunanin na manta kuɗin sa yanzu. Mujalladi mujalladi, musamman wanda yake a rarraba mai mujalladi kaza ya fi tsada. Muslim shi ma kaza. In ka mallake su kenan ka huta, tunda lokacin karantawar ya zo ɗaukowa za ka karanta. Haka ake yi, ba sai za ka yi littafi ake siya. Ka je duk littafi da ka sani, in ka je kasuwa ka je siyan neman wani littafi, sai ga wani littafi ya burge ka mai kyau, sai ka ɗauko shi ka siyo shi, sai ka zo ka ajiye. Wata ran za ka buƙaci shi, dama ka kana da shi, kawai ɗauka za ka yi ka karanta. To yana da kyau gane wannan. Shi ma littafi ana mallakarsa lokacin da mutum ya samu faraga. In muka samu kuɗi sai mu rage duk sati, sai mu ce to bari mu biya mu dan sai littafi, sai mu ajiye. Wani satin ya zo mu dan sai wani littafin, sai mu ajiye. To haka ake, sai ga ka tara littafai da yawa. Da kuma wanda suke tafiya in sun je umara ne ko waye, mafi abin da za a baka wanda ba za ka manta ba shine littafi. In riga ce za ta mutu, ko in kuɗi ne za ka cinye shi, in dabino ne za ka cinye, amma littafi yana nan. Akwai littafan da aka musu a yanzu suna nan, ba zan taɓa manta ba ko da wannan kyautar. Ko kyautar littafi ba ƙaramin abu ba ne. Don haka aransa ma wasu in ka ba su aro sai su batan ma da littafi. Saboda haka ba kowa za ka ba aron littafi ba, wani sai ya riƙe ma, sai ya ƙi ma da shi. Akwai wani littafi na Ibn al-Jauzi, Bustanul Wa'izin wa Riyadil Qasidin. To shi ma na taɓa ba na aransa, da ƙyar ya dawo min da shi. Saboda kuma littafi ne mai kyau wanda yana magana akan halayen alƙiyama gaba ɗaya, tun daga abin da ya shafi busa ta farko da kuma busa ta biyu, busa ta kaza, da yanda za a ɗau rayukan wanda suka rage daga cikin mala'iku, da shi kansa mala'ikan mutuwa ya zai ɗauki ransa. Shi ma sai ya mutu ai, tunda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani me wannan wahalar mutuwar da kuma ɗacin mutuwar. To idan an ya ɗauke dukkan rayukan mala'iku da waye da sauran, sai a ce kai ma sai ka ɗauke ranka, ko sai ka zare ranka. Zai yi ta kururuwa da ihu da sauran abubuwa. Aka ce wanda rayuka ma suna nan, wannan ihun ya ishe su iya rasa rayukansu saboda kururuwa da ihu. To yana cirewa ba wanda ya rage a duniya. Sai aka ce kullu halikun, ko kullu shay'in halikun illa wajhahu. Komai da kake gani na duniya sai ya halaka fa, sai Allah. To sai ya ce limanil mulkul yau? Lillahi alwahidil qahhar. To wa yake da mulki kuma yanzu? Zaka daga hannu ne ko ina kake? Ai kowa ya mutu, ko yana zube, kowa ya mutu. Allah ya ce wa yake da mulki yau? Ko shugabanninku za su daga ni? Kaga ba su daga ba ko? Sai Allah ya ce lillahi wahidil qahhar. Allah shi yake da mulki wanda yake ɗaya ɗaya mai rinjaye. Saboda haka irin wannan yana da kyau a kware, ana ba ku shawara koyaushe, karance karance, bincike yana sa a kware wajen karatu. Ka dinga ɗaukar littafi ko baka ganewa, musamman kaga wannan ai duk ba wasali ko kwarewarka ita za ta karanta, akwai baituka, akwai waye, tunda wa zai maka wasali? Ai dole kayi na hau, kai za ka yi wa kanka. To yawan karatu, yawan karantawa da bincike sai ka sa ka kware. Tun baka ganewa ma, in ka karanta littafi bai fi ka gane kalma biyar ko 10 ba, amma wata ran sai ga ka gane 20, wata ran ka gane 30, wata ran ka gane kaza, saboda yawan binciken. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah. La ya'ati bil hasanati illa huwa, ba wanda yake zuwa da kyawawan ayyuka sai shi, shi Allah kenan. Wala yujibu da'awat, baya amsa addu'o'i, ma'ana ba wanda yake amsa addu'o'i. Wa yaqilul atharat, sannan kuma ya kau da kai akan abin da yake kurakurai. Wa yaghfirul qadi'at, Ya gafarta kurakurai. Ko wancan asarat shine zillewa, ka zille daga hanyar daidai, ka ɗan kauci, ka zame, shine asarat. Sannan wa ya gafiru khadi'at, yake gafarta kurakurai. Wa yasturul aurat, kuma yake sitirta al'aurori, ma'ana abin da yake na aibi. Wa yakshiful kurbat, yake yaye bakin ciccika. Wa yugisul lahafan, yake taimakon wanda yake cikin tsanani. Wa yanilu al'amana, wa yanilu da dalabat, yake ba da abubuwan da ake nema siwa saɓaninsa. Wannan shine duk jimla gaba ɗaya. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, ba wanda yake ba da kyawawan ayyuka sai shi, sannan ba wanda yake amsa da'awoyi, addu'o'i sai shi, ba wanda yake afuwa akan mai zillewan mutum daga hanyar daidai, ba wanda yake gafarta kurakurai, ba wanda yake suturta abin da yake aibubbuka, ba wanda yake yaƙi yaye baƙin ciki, ba wanda yake taimakon wanda yake cikin tsanani, ba wanda yake ba da abin da ake nema siwahu, saɓanin shi Allah subhanahu wataala. Allah kaɗai yake wannan. Kaga nan ma tauhidi ne aka baka. Wa huwa ahaqqu man zukira, shine mafi cancantar wanda aka ambata, shi Allah kenan, domin shine wanda aka ambace shi kuma ya cancanta ambace shi. Wa ahaqqu man shukira, shine mafi cancantar wanda ake godewa, shi Allah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah ya ce ka gode mu da iyayenka, ka kyautata musu, makoma zuwa gare ni take, inji Allah. To shine wa haqqu an mana wa haqqu man shukira, shine mafi cancantar wanda ya kamata a godewa. Domin aka ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan aka ce ka lissafe ko ku lissafe ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya lissafa su ba. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Allah ya ce shin ba za ku duba a karan kanku ba? Ba kwa gani ne yanda Allah ya yi ka halitta ka, komai an sa shi an mako bala qadirina ala an nusawiya bananahu. Allah ya ce mu muke da iko akan mu daidaita kashushuwa da abin da yake joint ko na ɗan adam. An sa hancinka ya dace, idanuwanka sun dace, ko da an yi hancinka a ƙiya ya zai kasance, ko kunnanka ya koma tsakiyar kanka ko. To amma sai Allah ya daidaita ka a ahsanu, ko sai ya zamto laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya ce hakika mun halicci dan adam a mafi kyawun diri da Allah ya halicce ka, komai yayi, komai yayi daidai, ya dace, kuma komai yana da amfaninsa. Ga ido, ga hanci, ga waye. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydun yabtushuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum azanu yasma'una biha qul du'u shuraka'akum summa kiduni fala tunziruna. Wannan da aka ce kafirai suna bauta wa gumaka da abin da suke shirka da su, aka ce shin suna da hannu ne ko da suke damƙa da shi? Suna da ido da suke gani? Suna da kunne da suke ji? Aka ce to qul du'u shuraka'akum summa kiduni fala tunziruna. Kaga duk shine wa ahaqu man shukira, shine mafi cancantar wanda za a ake godewa. Wa ahaqu man ubida, kuma shine mafi cancantar wanda ake bautawa. Domin ka san ana bauta wani Allah, to amma ta hanyar mai zalunci ba da ba cancanta ba. Domin an ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma, saboda bautar da ya kamata a yi wa Allah an ɗauke ta an kai ta zuwa ga wani Allah. To Allah shi ya cancanta a bautawa, shi ya cancanta a nemi taimakonsa da agajinsa. Duk wani nau'in ibada shi ya cancanta a yi wa. Ma huwa ibada ko ma hiya ibada? Wani ya ba da ta'arifin ibada. Al ibadatu hiya me? Kana ibada baka san ta'arifin ta ba? Ko da Hausa ka ba da ma'ana ibada, me ibada? In wani ya tambaye ka za ka yi, ko kana musulmi, kafiri ya zo ya ce to me ibada, ko ya ce me musulunci, me imani, me kaza, aha, Bauta Allah shine ibada a taƙaice kin. Ibada ai wannan rukunin ibada kake kawo misalan ibada. Ba ku karanta tauhidi ne? Na masallacin tauhidi kuma da ake karanta tauhidi ko yaushe? Yawanci za ga littafan da muke karanta sun shafi tauhidi ko duk yawanci za ga, saboda muhimmancinsa da kuma shine takassus ɗinmu. Al'ibada hiya kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali az-zahira wal batina, ko min al-aqwali wal af'al az-zahira wal batina. Ibada shine duk abin da Allah yake so ya yarda da shi na daga zantuka da ake faɗa ko ayyuka da ake aikata na bayyana ko na ɓoye. Domin ibada a kowace ake da gabbai ko, kamar sallah ba da gabbai ake ba, azumi shi ma sai ka kame. Sannan akwai ibada ta zuciya kamar imani, kai imani da Allah da mala'iku, imani da kaza, tsoron Allah, tawakkali, duk da zuciya ake. Kun gane ko? Wa ahaqu man ubida, Allah abautawa, wa ahaqu man humida, kuma shine wanda ya cancanta a gode masa. Akwai ashukuru, akwai alhamdu, ko abubuwa ne guda biyu, shukur da alhamdu. Wancan yana magana akan cewa idan Allah ya maka ni'ima a ga asar ɗinta, a ga gurbinta, na ni'ima ne ka ci mai kyau, ka sha mai kyau ko, sannan ka gode wa Allah, an ga wannan ni'ima a tare da kai. Sannan ita alhamdu yawanci za ka yi da baki ka gode wa Allah, alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah. A shukur kuma a aikace a ga godiyar. Allah ya baka dukiya, to gode masa, kai amfani da ita, sannan ka taimaka bayan Allah, kai ta baza ta ko kai ta taimako, kai ta aikin alkhairi, shine shukurullah, ka gode wa Allah. Amma idan ya zo to dukiyar da Allah ya baka saban Allah kake da ita, kana abin da bai kamata ba, gode wa Allah. Ko da da baki ka ce alhamdulillah, to ba kai shukur ba, ba gode wa Allah ba. Dole sai ayyukanka sun nuna godiyar Allah a aikace. Wa haqu man humida wa ansaru man ibtigiya, shine mafi taimako wanda ake nema a wajensa. Allah kenan shine mafi taimako. Duk wani wanda zai taimake ka bai kai Allah ya taimake ka ba, domin shine mafi cancanta ko shine mafi taimakon wanda ake neman taimakon a wajensa, shi Allah maɗaukin sarki. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, wa yake yaye wanda yake cikin tsanani in yana cikin munin hali da hali na tsanani idan ba Allah ba? Allah yake yayewa, ke yake fitar da bayinsa daga duk halin da suke ciki. Wa arfa'u min malakin, kuma shine mafi tausasawa daga dukkan wani sarki ko wani shugaba. To Allah shine mafi tausayinsu, mafi tausayawarsu. Wa ajwadu man su'ila, sannan shine mafi kyautar wanda ake tambaya, ake roƙo. Jawad shine ajwad ko mai karamci. Allah shine mafi karamcin wanda ake roƙo. Allah shine mafi kyautar wanda ake roƙo. Allah ba marwaci ba ne, Allah ba talaka ba ne, Allah ba mabukaci ba ne. Duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai baka. Yasa aka ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Allah mabuwayi ne, mawadaci ne, abin godiya. Duk abin da kake buƙata Allah ya fi ƙarfinsa. Allah yana da shi ninkin ba ninkinsa. An gane ko? Saboda haka shi yasa aka ce a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, a ce al'umma za su taru na duniya a wani fili guda ɗaya, kowa sai ya roƙi Allah buƙatarsa, ya ƙura nan ba duk buƙatar da kake da ita na duniyan nan, mutanen nan su taru a fili guda ɗaya, a ba wa kowa buƙatarsa, da mutanensu da aljanunsu da na farkonsu da na ƙarshensu, kowa a bashi. Allah ya ce ba abin da zai rage da komai a cikin mulkinsa.
Sannan ba abin da zai rage a cikin arzikin Allah, sai kamar misali katon kogi ne, ka zo ka soka allura a ciki, ka nutsa allura a ciki, ka ɗago, wannan abin da ta rage to wataƙila shine abin da aka ba wannan bai. Kaga arzikin Allah ke. To duk wani mai arziki, duk wani mai abu, to Allah ne ya bashi, kuma ba komai ne a wajen Allah ba wannan dan an baka wani abu, ko ba komai ba ne a wajen Allah. Saboda haka ka roƙa a wajen Allah, fabtagu inda Allah rizqa wa abduhu wa shukuru lahu. Ku nemi arziki a wajen Allah, ku gode masa, ku bauta masa, ku gode masa. To shine wa arfa'u man malaka, ko shine mafi tausasa wanda ya mallaka. Wa ajwadu man su'ila, shine mafi karamcin wanda ake roƙo, ake tambaya. Wa ausa'u man a'ta, shine mafi yalwar wanda yake bayarwa. Allah ya fi kowa yalwa, in zai baka da yalwa za a baka. Domin an ce a liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Sai aka ce wa alal muqtiri qadaruhu, wa alal menene, wa alal muqtiri qadaruhu. Wancan ɓangaren abin da ya shafi a ɓangaren shi ma auratayya, duk dai ɓangaren auratayya ne, wanda yake aka kuntace arzikinsa sai ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi, wanda yake da yalwa kuma sai ya ciyar daga yalwar tasa. To Allah shi baya baya da kaɗan. Wa ausa'u man a'ta, shine mafi yalwar wanda yake bayarwa. Wa arhamu manisturhima, wa arhamu manisturhima, shine mafi tausayin wanda ake neman tausayawarsa, ko shi Allah ko? Domin an ce shine mafi rahama, shine mafi tausayi fiye da me mahaifiya da take wa ɗanta, ko dabba da take kula da ɗanta. Shi yasa aka ce rahama Allah guda 100 ce, ya rage guda 99 a wajensa, an tanade ta ga mumine da musulmai. An sako ƙwaya ɗaya a duniya, a ƙarƙashin wannan ƙwaya ɗin shine baya suke tausayin junansu. Sai ka ga mahaifiya tana tausayin ɗanta, mahaifi yana tausayin ɗansa, dabba tana tausayin ɗanta, ba ta take shi, in mai kofato ce, in mai baki ce, ba ta cakarsa, saboda wannan rahamar Allah da ya sako ta. Duk a ciki ake muku wannan abubuwan, ruwan sama da waye da sauransu. To shine aka ce wa arhamu manisturhima, shine mafi tausayi ga wanda ake neman tausayawa. Wa akramu man qusida, shine mafi karamcin wanda aka nufata, shi Allah. Wa azzu man iltiji'a ilai, shine mafi ɗaukakar wanda aka koma zuwa gare shi. Iltija a koma allija ko alliju, mafi karamci wanda zaka koma wajensa shine Allah. Wa akfa man tukila alai, shine mafi isarwa ga wanda ake dogaro a gare shi, shi Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajrahu. Yasa tawakkali kenan shine mafi isarwa bayi ga wanda ake dogaro a gare shi. Domin sahabbai da aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum, sai suka ce mi fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aka ce mutane fa sun muku taron dangi, Abdullahi bin Ubay bin Salul shugaban munafukai da sauran kafirai sun haɗu, wannan kabila da wannan kabila, ku ji tsoron su, hukuma kakku yaƙin nan. Suka ce a'a, fazadahum imanan, hakan sai ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya isa mana, domin da shi muka dogara, kuma ya isa musu. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Suka juyo, ma'ana fanqalabu bi ni'matin min Allah, suka juyo suka dawo da ni'ima daga Allah, lam yamsasuhum su, ba wani mummunan abu da ya same su. Sai aka ce wattaba'u ridwanallah, suka samu wannan yarda Allah. Kaga tawakkali kenan, duk wanda zaka dogara da shi zai gaza, kowa shi sai ya gaza, domin wataran zai gaji, Ko mutum da yake maka abu gajiya zai, dan adam ne ƙasashe ne, ajizi, amma Allah shine mafi isa ga wanda zaka dogara da shi ya isan maka kuma duk halin da kake ciki. Domin annabawa idan suka shiga wani yanayi suna komawa zuwa ga Allah su nemi taimakon Allah kuma ya fitar da su. Yunus alaihi salam aka ce faltaqama hut wa huwa mulim falawla annahu kana min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. A can kuma aka ce fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimi. Ya kira a cikin dufai, duhun kifi, cikin kifi da duhun cikin ruwa, ga kuma bakin ciki da yake ciki. Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yace babu an bauta da gaskiya sai kai ya Allah, ina cikin masu kuskure, Allah ka mun ɗauki. Sai aka ce faltaqama huwal hut wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawm. Sai wannan bayan dutsen wannan yake da suna kifin ya haɗe shi, sai ya amayo shi. Fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin ko wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidu. Kaga sai ya amayar da shi saboda dogaransa ga Allah. Can kuma Allah yake cewa istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Sahabbai kenan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka nemi taimako na Allah. Allah ya ce sai na amsa muku, mumiddukum bi alfin minal mala'ikati. Allah ya taimake su da dubbai na mala'iku. Can aka ce salasata alaf, nan kuma khamsata alaf, 3,000 da 5,000. Can kuma aka ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Manzo Allah ya danki ƙasa a hannunsa haka sai ya watsa ta zuwa ga idan kafirai. Sai aka ce wannan jifan da kai ba kai kai ba, mu muka yi, in ji Allah. Ko saboda haka da ya iba duk sai da ta shiga idanuwan kafiran ta kamakatar da su suka daina gani. Dan ka ɗaya kawai fa, in ba Allah ba wa zai wannan? In Allah bai shiga cikin lamarin ba ai ba zai yi ba. To sai Allah ya shiga cikin lamarin. Ibrahim alayhi salam lokacin da aka jefa shi cikin wuta me ya ce? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Da suka jefa shi cikin wuta da ya ce na dogara ga Allah, Allah ka isan mu. Sai Allah ya tura mala'ika aka tafi shi, aka ajiye shi, aka kulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan fa ja'alnahum al-akhsarina. Aka ce wutar ta zamto sanyi sanyi mai abinci ga bawa Annabi Ibrahim. Sun yi nufin makirci sai suka zamto su suka yi asara. An gane ko? Da dukkanin bayan Allah zaka ga dogaran da suka yi da Ummu Ismail. Mun karanta tawakkul Ummu Ismail ko ba a nan ba ne? Da muka karanta littafin Tajrid Tauhidul Mufid a cikin sa mun ba da wannan kisa ko a can ne. Saboda haka tawakkalin Ummu Ismail mun sha karanta kisan ma'ana. To shine sai yake cewa wa akfa man wukila alai arhamu bi abdihi. Allah shine mafi tausayi ga bawansa min alwalidati bi waladiha, fiye da mahaifiya ga ɗanta. Allah ya fi tausayin bawansa fiye da yadda uwa take son ɗanta take tausaya masa. Ka duba duk tausayin da mahaifiya take wa ɗanta. Ina ashabul ukhdud da aka faɗa kissan nan ta yasu gulam ya gulam ko su ne ashabul ukhdud wanda an faɗa a cikin Alƙur'ani. Ka san a lokacin ba za mu ba da kissa gaskiya gaba ɗayanta ba, mun sha karanta ta ana lokacin da makaranta a wannan surar ma mun ba da kissa da aka samu sarki azzalimi wanda yana da yaro haka da yasa ake koya masa sihiri. Daga ƙarshe har ya zo dai da abubuwan da suke saboda imanin da ya da Allah, in ya wuce sai ya ga mai bauta da kuma za a tura shi wajen mai koyan wannan sihiri. To kullum sai ya je wajen mutane guda biyu, da mai bautan Allah da kuma mai koya masa sihiri. Daga baya sai ya gane cewa wannan malamin shine yake kan daidai. Sai Allah ya ba shi dama wajen warkar da marasa lafiya, makaho ne, kuturu ne, ko mai abin nan ne, cuta ne, duk yana warkarwa. To sai sarkin ya kirawo shi tunda ya ga wazirinsa ya warke. A lokacin waziri ya je wajen wannan yaro ya ce ina buƙata da Allah ka warkar da ni. Ya ce ni ba na warkarwa, Allah ne yake warkarwa, in ka yarda da Allah sai in ma addu'a Ka warke? Sai ya ce, "Eh, ni ma na yi imani da Allah." Sai ya masa addu'a, sai ya warke, makaho. Sai da ya zo fada kamar yadda aka saba, shi wannan wazirin sarkin, sai sarki ya ga ya dawo yana gani, sai ya ce, "A'a, wa ya dawo maka da idonka?" Sai ya ce, "Ubangiji na kuma Ubangijinka shi ya dawo min da gani na." Ya ce, "Shin akwai alaka gairu, ma'ana alaka rabbun gairi? Shin kana da wani Ubangiji dama bayan ni?" Sai ya ce, "To, za ma ka gane kuranka, wai koya ma wannan addinin ma tukuna ma, a ina ka samu?" Sai ya ce, "Yaron nan kaza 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 a wajensa shi ya min wannan addu'a." Sai aka danko yaro ko, sannan sai shi ma yaro ya ji wahala an matsa shi, sai aka danko, ya ce wannan mai bautar shi ya masa, ya koya masa wannan addini. Duk aka kama su, aka ce za ku gane. Sarki ya sa aka dinga masa azaba har sai sun dawo addininsa na bautar wannan sarkin. Wasu daga ciki aka samu aka zo aka dinga tsefe namansu da kum na ƙarfe, haka za a dinga tsefe nama har sai ka kuma ƙwarangwal da ranka, za a dinga caka ma wannan kum ɗin, ana me tsofi tsefe naman, haka aka dinga musu. Wasu kuma a zo da su a sa zarto a raba ka gida biyu, daga kanka za a fara yanka, sai nan ɓangaren dama ya faɗi, na hagu ya faɗi. Amma duk da haka bai sa sun ba addinin musulunci. Duk aka gama da wannan malamin da wannan wazirin, duk an kashe su, saura yara. Sai ya ce, "To kai, tunda muna dangantaka da kai, zan gwada ka akan wasu abubuwa. In ka ci wannan jaraba zan ƙyale ka." Da akwai a cikin Riyadu Sani akwai wannan kisa, ba karanta ba ne? Akwai wannan kisa, ya kisa gulam ko ya gulam. Saboda haka sai ya ce, "To, ku tafi da wannan yaron cikin ruwa wanda yake ruwa mai zurfi, sai kun je tsakiyar ruwan, sai ku gwada shi, ku ce ya dawo addinin bautar sarki ko kuma yana kan addininsa na musulunci. In ya ce ya dawo, ku dawo da shi salin alin. In kuma ya ce yana nan, to ku jefa cikin ruwa." Fadawan sarki aka tafi da yaro har sai da aka kawo shi tsakiyar ruwa. Sai ya ce, "Allahumma kfinihim bima shi'ita, Allah ka isan mun a gare su da abin da ka so." A take na wannan bayan Allah suka dilmiye a cikin ruwa, shi kuma Allah ya fito da shi salin alin lafiya. Sai ya dawo fadar sarki. Sarkin ya yi mamaki, ya ce, "Ya akai ka dawo?" Ya ce, "Allah ya isa mun a kansu, Ubangiji na ya maganin su." Sai ya ce, "To shikenan, in ka san wata baka san wata ba." Sai ya ce, "To, abin da nake so da ku, ku tafi da shi, ku je ginin da ya fi kowanne tsawo a garin, a hau da shi can ƙololuwa. Idan ya dawo addinin bautar sarki, a sako da shi lafiya. In kuma bai dawo ba, ku jefo shi ya halaka." Ku sai da suka tafi da shi suka je wannan ginin mafi ƙololuwa, sai ya ce, "Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allah ka isan mun a kansu da abin da ka so." Take nan suka faɗo suka halaka, yaro ya sauko lafiya ya dawo. To sai ya ce, "Sarki, abin da nake so da kai, duk abin da za ka yi ba za ka iya kashe ni ba, amma zan baka shawara, in kana so ka rabu da ni ka kashe ni salin alin, ka tara al'umma gari gaba ɗaya a fili, zan baka takobi na da mashi, ko da mashin da yake ciki kwari da baka kenan. Sai idan aka zo sai ka ɗaure ni a jikin wata bishiya. Idan an taru sai ka ce, 'Bismillah rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaro,' sai ka harba. In dai kayan haka, to za ka kashe ni." Sarki yana ta murna, ko zai rabu da alaƙaƙai, ko tunda an kawo masa kishiya a cikin bautarsa da addininsa. Sai ya shela ya ce a sanar da kowa mutanen gari akwai babban taro, kan wanda bai fito ba kowa ya fito. Aka fito aka taru ana jiran a ga ikon Allah. Aka zo da yaro aka ɗaure shi jikin itaciyar dabino. To sai sarki ya karɓi wannan kwari da baka nasa, sai ya ce, "Bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaro." Yana harbinsa sai wannan mai mashin ya same shi a nan kafan zuciyarsa, a zuciyarsa. A take nan yaro ya mutu, ya shahada. Sai fada ta ɗauka, "Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam." Kaga da awaye dama ko suka ce gaba ɗaya gari, sai suka ce, "Mun yi imani da ubangijin yaro, mun yi imani da ubangijin yaro." Sai sarki hankalinsa ya tashi, abinda ake gudu mutum ɗaya biyu sun musulunta, ga kuma gari sun musulunta gaba ɗaya.
Sai ya ce to za ku gane kurin ku, duk sai na halaka ku. To sai yasa aka haɗa wannan gwalalan ko ramin ashabul ukhdud, su ne ma'abota wannan ramin da aka kunna wuta a ciki, shine ukhdud din. Sai ya ce a dinga kamo su ɗaya bayan ɗaya ana jefa su. In aka zo da mutum a ce ka koma bautar sarki ko kuma Allah, in ya ce a'a, sai a jefa shi ya ƙone. Mahallin shahid abin da nake so in kawo muku da ya ce arhamu bi abdihi min alwalidati bi waladiha, Allah shine mafi tausayi fiye da mahaifiya ga ɗanta. To a irin wannan sai aka zo da wata mata da yaro a bayanta, jariri haka a goye, ta tsaya tana ta kuka, tana ta kuka, tunanin ɗan take ba kanta ba. Sai yaron ya magana ya ce isbir ya umma innaki alal haqqi, ya ki mahaifiyata ki haƙuri, kina kan gaskiya, shiga wutan nan kawai. Saboda haka sai ta shiga cikin wannan wutan. Kaga duk tausayin, saboda tausayin fa mahaifiyar ba ta jin kanta, ta tsaya ɗan take ji, ita inda ita ce da tuni ta shige wutar. Yaron ya ba ta haƙuri ya ce ki shiga wannan shine aljannaki. In suka shiga wutar ana sauƙaƙa musu ta koma mai sanyi. An fahimta? Wannan dubu guda ɗaya ne a cikin dubbai misalai na cewa Allah shine mafi tausayi fiye da mahaifiya, akan ma'ana fiye da yadda mahaifiya take tausayin ɗanta. Wa ashaddu farahan bi taubati ta'ibi min al-faqid li rahilatihi allati alaiha da'amuhu wa sharabuhu fil ardi al-muhlika iza ya isa min al-hayati summa wajadaha. Shi ma wannan gaba ce mai kyau, yake cewa kuma Allah shine mafi tsananin farin ciki da tuban bawansa, da tuban mai tuba, fiye da wanda yake mutum ne ya rasa abin hawarsa. Akan wannan abin hawan nasa akwai abincinsa, akwai abin shansa, a ƙasar da take halakakkiyar ƙasa, ba kowa, fili fetal, ya yanke ƙauna daga rayuwa ma sai ya same ta. Ba shine hadisin da aka ba manzo Allah yake cewa lallahu ashaddu farhan bi taubatil abdi, Allah yana tsananin farin ciki idan bawa ya ce Allah na tuba, saɓon da nake yi na daina yau, ko shan giya da nake na daina, sata da nake na daina, daga yau har abada Allah na tuba. To Allah yana tsananin farin ciki fiye da bawan da aka ce wani mutum ne ya hau abin hawansa, ya yi guzuri da abinci da abin sha, yana ta tafiya a daji, yana ta tafiya a daji, sai da ya zo tsakiyar daji, ba gida gaba ba gida baya, ba ruwa ba dabba ba ɗan adam. Sai ce to ga wata bishiya nan, bari na gaji, bari dan zauna a bakin bishiyar dan huta. To da ya zauna bakin bishiya sai bacci ya kwashe shi. Dabba kuma ka san dabba, sai ta tafi kiwo, ga abincinsa a kai, ga abin shansa a kai. Sai ya farka a firgice, ya yi neman duniya ya rasa dabbarsa, domin abincinsa yana kai, ruwansa yana kai, komai nasa yana kai. Ya ce to shikenan, na yanke ƙauna, zan zauna a bakin wannan bishiyar har mutuwa ta zo ta ɗauke ni, tunda bai rage min, ba gida ba mutum ba dabba. Yana cikin wannan sake-saken kawai sai ya ga dabbar tasa a gabansa kamar mafarki. Sai mafarki a wannan farin ciki ya kama shi, ya ce ya Allah, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Saboda tsananin farin ciki bai san ma ya faɗa ba. To sai aka ce ka tuba ga Allah, Allah ya fi farin ciki fiye da wancan bawan da ya samu dabbarsa a wancan hali. Idan ka ce Allah na daina, Allah na tuba, farin cikin da Allah zai ya fi na wancan. Kun gane ko? To shine ake nufi iza ya isa min alhayati summa wajadaha. Wa huwa al-maliku la sharika lahu, Allah shine sarki wanda ba shi da abokin tarayya. Wal fardu la nidda lahu, wanda yake ɗaya ɗaya shi kadai, ba shi da kishiya. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, komai da kake gani na duniya sai ya halaka, sai ya kare, sai dai fuskar Allah, ma'ana shi Allah kansa. Lan yuta'a illa bi iznihi, ba a masa biyayya sai da izininsa shi Allah. Duk wanda ka ga wa Allah biyayya to da izinin Allah ne, nufata Allah ne. Allah ya nufe ka zaka yi cikin zamto cikin muminai, cikin masu biyayya Allah, sai Allah ya kaddara, ba dan iyawa ba. Nawa ne 'ya'yan annabawa suka shiga wuta ba yanda ba su ba? Annabi Nuhu ina ɗansa? Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma', qala la asma al-yawma min amrillahi illa man rahim, wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Diyan da mahaifi yake son ɗansa, ba yanda annabi Nuhu bai ba ɗansa ya zo ya shiga cikin wannan jirgin tsira.
Duk wanda ya shiga cikinsa ya mana ya tserata, ko dabba ce ko mutum ne ko waye. Ya ce, "A'a baba, ga dutse can ina gani, zan je in hau kansa, Allah zai kare ni daga wannan ruwan da zai taso, ruwan tufana." Yana kallo ruwa ya zo ya shiga shamakinsa tsakanin ɗansa, kun fa kogi ta haɗiye shi. Kaga ɗan annabi ke. Sannan matar annabi ko Lutu, ita ma ina take? Ta shiga wuta, duk da matar annabi ce, saboda ta bujirewa Allah, tana taimakawa mutanensa kan wannan fasikancin. Idan da daddare ne sai ta kunna wuta cewa an yi baƙi, zo su zake musu. In da rana ne sai ta kunna hayaƙi, don me? In aka ga hayaƙi to annabi Lutu ya yi sababbin baƙi, baƙi sun shigo gari. To shine aka ce faja alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud. Masu aikata luwatsi kenan, mutanen annabi aka halakar da su. Ata'atuna zukurana min al'alami wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Ya musu wa'azi, ya ce shi yanzu ku dinga zuwa mazaji uban matan da Allah ya halatta muku, lalle ku yan ta'adda ne, mutane ne masu barna. Yayi musu, yayi musu. Lokacin da bakin suka zo, mala'iku ne suka zo, hankalinsa ya tashi saboda ya san halin mutanensa. Falamma ra'a aydiyahum la taslu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Ya kawo musu wannan da ya ga ba sa amfani da shi, da ƙarshe aka halakar da su. An gane ko? To duk wanda ga yawa Allah biyayya da izinin Allah ne. Walan yu'sa illa bi ilmihi, sannan ba a saba masa sai da iliminsa. Allah ya sani duk wanda yake saba, Allah ya sani, sai dai a ƙyale ka yi maka talala, istidraji. Domin wai dan kana saba Allah ka ce kai ma kafa aka yi, ta iya yiwa an ɗaga ma kafa dan ka samu damar tuba, ko kuma an ɗaga ma kafa dan ka yi saban cikakke, a kama ka da cikakken wannan laifin, kamar yadda Fir'auna ya yi, sai da aka bari duk yayi abin da yi, da Allah ya tashi dan ƙasa sai da ya danke shi aka makare shi a cikin ruwa, bai iya furta kalmar shahada ba kuma ya halaka. To shine walan yu'sa illa bi ilmihi, ba a saba wa Allah sai da saninsa. Yuda'a fa yashkuru ko fa yushkaru, ana yi masa biyayya kuma a gode masa shi Allah. Wa bi tawfiqihi wa ni'matihi udi'a, da datawarsa da ni'imarsa ake masa biyayya shi Allah madaukin sarki. Wa yu'sa fa ya'fu wa yaghfiru. Wa yu'sa fa ya'fu wa yaghfiru wa haqquhu udi'a. Allah wa yu'sa, ana saba masa, fa ya'fu sai ya afuwa, wa yaghfiru kuma ya gafarta, wa haqquhu udi'a kuma haƙƙinsa an tozarta haƙƙin Allah, domin ba a bauta masa ba, ba a nemi taimakonsa ba, duk wata bautan ma da za a yi wa Allah an kai ta zuwa ga wani Allah, amma saboda juriyar Allah da kuma haƙurinsa sai ya afuwa akan wani. Gaba ta ƙarshe wacce za mu tsaya a kanta sai ya ce fa huwa aqrabu shahidu, shine mafi kusa wanda yake halacci. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, shi dan adam muna kusa da shi fiye da jijiyar wuyansa. To shine aqrabu shahid, mafi kusa wanda yake ba da shaida, yake halacci a lokacin da bayi suke aikata ayyuka. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'ani wa la ta'maluna min amalin illa bi kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fi. Ba wani abun da za ka karanta na alqur'ani ko ka aikata wani aiki ko kai kaza kai kaza, Allah ya ce face muna nan a halacci da jinmu da ganinmu da iliminmu da shi kake a ƙarƙashin wannan kake. Shine mafi kusa fiye da wanda yake ba da shaida da halattar wannan abin da kake. Wa ajallu Hafiz, shine mafi girman mai kiyayewa. Allah shi yake kiyaye, mafi girman masu kiyayewa. Wa Aufa wafin bil ahad, shine mafi ƙololuwar cika alƙawarin masu alƙawari. Allah baya karya alƙawari.
Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah shine mafi cika alƙawarin mai alƙawari. Allah shine mafi cika alƙawarin masu alƙawari. In dai alƙawari Allah ya alƙawarin kaza, to baya saɓawa. Wa a'dalu qa'imin bil qist. Allah shine mafi daidaitar mai tsayuwa da adalci. A'adal ko mafi adalci. Allah shine mafi adalci wanda yake tsayuwa da yin adalci. Duk adalci mai adalci bai kai Allah ba. Haladuna nufus, ma'ana ba abin da yake ɓuya daga cikin abin da yake rayukan bayi da sirrukansu, shine haladunan nufusi. Ba abin da yake shiga, abin da yake arwahul ibad da asrarul ibad, zukatan bayi da ayyukansu, ba wani wanda ya isa ya shiga tsakanin Allah da wannan. Allah ya san komai. Sannan aka ce wa akhaza bin nawasi, yana riko da makwarkwada shi Allah. Yuraful mujrimuna menene? Yuraful mujrimuna bisimahum ko fa yu'khazu me bin nawasi wal aqdam. Za a mujrimai za a gane su da alamomin su. Fa yu'khazu bin nawasi, sai a kama makwarkwada kansu, wal aqdam, da dagadigan su, daurin gori kenan. Za a danko nan ɗinsu, sannan a danko kafafuwansu, a wujijjiga su, sai a jefa su. Fa yu'khazu bin nawasi wal aqdam. To Allah yana riƙe makwarkwadar bayi, ko dai a yi control ɗinsu a duniya, domin an ce zukatan bayi suna ƙarƙashin ‘yan yatsun Allah a Rahman, yana juya su yanda ya so. Shi yasa ake addu'a: Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ko thabbit qalbi ala ta'atika. To shine wa akaza bin nawasi wa katabal athara wa nasakal ajala. Allah kuma shi yake ya rubuta abin da yake tsatso, abin da zai biyo ko na tsatsan bawa, a ce daga mataki kaza sai kaza, mataki kaza sai kaza. Kuma shi yake goge ajali. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit. Allah yana goge abin da ya so, ya tabbatar da abin da ya so daga cikin abin da aka kaddara wa bayi. Wani saka ajala kenan. Da duk ba abin da Allah bayi. Lokaci ya riga ya cin mana. Wannan mukaddima ce, har yanzu ko shafi ɗaya ba mi ba. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ɗora mukaddima insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka bani, ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu kuma mutu an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zama to aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da halin abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira, za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.